Mata da yawa sun yi amfani da shi kuma sun ga aikinsa, wanda muna kusa da su, neighbour ɗina ne, maƙwabtana ne. Wannan taimakon da na faɗa sun yi amfani da shi kuma wallahi sun ga natija. Yakan sa nonon mace ya ciko in ya laguɓe, yakan sa nonon mace ya kumbura idan bai da girma, ya ƙara girma. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya datar da mu. Kamar yadda muka sha bayani shine gyara shine mutum, ba wai lallai mata ba, har maza. Ka gyara jikinka, ka tsaftace jikinka, matarka ta riƙa sha'awarka kamar yadda kai kake so ta gyara, kai ma kai sha'awarta. Amma idan ya zamanto kawai kana nan ƙasun busun da kai, to kaga kai kanka kai kake jawo matarka kalle-kalle da leƙe-leƙe, wanda kuma wannan haramun ne ga su. To ya kamata kai ma ka gyara kamar yadda kuke cewa su ma su gyara. Kamar yadda muka yi magana, shi abin da ya shafi nono na mace abu ne wanda ya zamanto halitta, kamar yadda ake bayani akan alƙalamin ɗan adam namiji, yadda za a iya gyara shi ba wai ya ƙaru ba. Amma su bambanci na mata shine fatar takan laguɓe, nonon mace ya laguɓe, ko kuma tuwon nonon ya shanye ba tuwon nonon a ciki, wanda saɓanin wancan. To shi yasa wannan ɗin ake ƙarfafawa kuma ake gyaran kuma ana samun nasara, saboda shi nono kitse ne. To akwai abu ko haka nan kake cin abinci kana ƙoshi, dandanan zaka ga mutum ya ɗan fara aje tumbi, teɓa, sai ka ce a lallai wannan ya fara hutawa. To wannan tumbin kitse ne, shi yake sa ya riƙa kumbura. In ba a shan magungunan da yake narkar da shi, sai ka ga mutum dandanan ya yi cikin shi ya yi ƙato saboda daɗin da yake ci da romo da abu mai maiƙo. To shi ma nonon mace haka yake. So saboda haka shi muka ƙarfafa cewa akwai maganin da yake ƙara girman shi ko kuma ya ƙara cikar shi ya kuma gyara shi.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitacce, sananne, shahararren mai bada maganin gargajiyan nan, Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Ƙwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunansa suka samu karɓuwa, ya samu lambar yabo maɗaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa wajensa daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka, Akarami bakon Nijar, Allah ya yarda. Shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar. Alkhairi ya tunkaro ku, ku wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito. Tabbas Akarami zai zo da kanshi, ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska. Masu cututtuka, ku sha, da yarda Allah ku samu lafiya. Ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai yi muku ragi har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas Najeriya da Nijar an zamo ɗaya. Kuma domin a sauƙaƙa muku, ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika muku da magani kai tsaye.
Kamar Niyamai da Zandar,
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arlit, har ma da Damagaram. Duk maganin da kuke buƙata za a aiko muku. Kun gama kenan, an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi,
har ma da maganin basir da zafi, da maganin siga, diabetes, da esto wato ulcer,
da maganin girman nono na mata,
da ɓangaren da ya shafi harkar auratayya, da maganin ƙarfi, da yaji dakan maza gangariya. Irin nashi yajin na daban ne. Sha'ibu Akaramin Najeriya, za ku yi mamaki idan kuka yi amfani da shi, don sai kun yi masa kyauta kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso,
Mali da Kwatano, Dukanku Za a iya tura muku da maganin da kuke so kai tsaye.
Togo da Algeria.
Duk mutumin da yake siyan magani a wajen Akarami na wata ɗaya akan jaka 25,
zai same su ne akan jaka 15.
Kana kuma wanda yake siyan na jaka 15 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same su a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira namban waya 08033983219.
Wannan mun bayar, mun sha bayarwa, mun faɗi na siyarwa, mun yi haɗa muna siyarwa yanzu haka. Amma wannan mun faɗe shi fiye da shekara 3 da suka wuce. Kuma bil haƙiƙa mutane da yawa sun yi amfani da shi, mata da yawa sun yi amfani da shi kuma sun ga aikinsa. Wallahi har a kusa-kusa da ni, har kusa-kusa da ni na jikina, wanda muna kusa da su, neighbor ɗina ne, maƙwabtana ne, wannan taimakon da na faɗa sun yi amfani da shi kuma wallahi sun ga natija. Yakan sa nonon mace ya ciko in ya laguɓe, yakan sa nonon mace ya kumbura idan bai da girma, ya ƙara girma. Saɓanin in yana da girma ba zai ƙara girma ba sai dai ya cika. Shi wannan maganin gyaran nono kamar yadda nake faɗa, ana ba da na sha, ana ba da na sha da yawa da yawa wanda ake amfani da shi a cikin jiki. To wannan ba na sha ba ne, na mene ne? Shi shafawa ake yi. Sai a saurara da kyau a ji bayanin. Bayani ne mai sauƙi wanda in ka sauƙaƙa ma kanka za ka iya haɗa, za ki iya haɗa. Abubuwa uku ake amfani da su. Na farko akwai nonon akuya, nonon jar akuya. Wannan shi ne yakan ɗan ma wasu wahala, amma duk mutanen da suke karkara kai har biranen akwai akuyoyi kuma suna haihuwa. Je ki roƙa a ɗan tatso, kai in ma siya za ki ki siya. A tatso miki shi mai ɗan dama haka, kina iya sa shi a firij ki ajiye, amma in za ki amfani da shi za ki fito da shi a firij ya ɗan sha, saboda kar ya lalace ake sa shi a firij. Kina iya ɓaɓɓalla dabino ki zuba a ciki sai ki ajiye saboda kar ya lalace, kar ya tsami. So sannan in za ki amfani da shi za ki ɗebo kamar cokali 3 babba sai ki zuba a cikin ɗan wani abu ko wata ƴar kwalba ko wata ƴar roba. A ji ni da kyau, cokali 3 babba sai a zuba. Afuwan, cokali 5, cokali 5, ehe, cokali 5 sai a zuba a wata ƴar roba. Sai a samu zuma cokali 3 babba sai a haɗa a cikin wancan nonon jar akuya sai a gauraya. Sai a ɗan ɓalli ƴar jar kanwa, ƴar daidai ba mai yawa ba, ƴar daidai. Ku mata kun fi sanin daidai. In aka ce a ɗan kamar da kuke ɗan ɓalla ku jefa a miya, to a ɗan ɓalla ƴar daidai. Idan ana tunanin ba za ta narke ba to sai a daddaka ta sai a barbaɗa. In kuma garin ne, kacokar garin ita jar kanwan ne, sai a ɗan danga haka kamar yadda ake ƙara gishiri a miya sai a barbaɗa. Sai ki haɗa sai ki yamutsa. To yaushe za a sa? Shine in kin gama komai kin yi wanka za ki kwanta. Sai ki dangwalo wannan haɗin ya isa duk ki shafa a mamanki. So in kin shafa, wasu sukan tambaya a wancan bidiyon in ban manta ba su ce za a sa bireziya, za a yi kaza. Duk yadda kika ga dama in kin sa kina iya kwanciya haka. In kin sa kuma kina iya sa bireziyan ki kwanta da shi. To da asuba in an tashi sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke. Idan kina da man hulba sai ki ɗan dangwala ki shafe su da shi. Suka ce wannan wata ɗaya ake yi, kullum wata ɗaya ake ana yin shi. Suka ce bi iznillahi rabbi akwai wanda kafin su watan sun ga yanda maman nasu ya dawo. Saboda haka ga yanan fi sabilillahi ku haɗa. Muna fatan kuma za a haɗa. Idan kuma kika haɗa kika ga yayi, to ki sanar da al'umma. Duk wata wadda kika sani musamman ta kusa da ke kishiyarki, ki gaya ma kishiyarki ko abokiyar zama, a wasu abokiyar zama sai ce sai su ma su haɗa. Domin me? A gudu tare a tsira tare, domin a gamsar da mazaje su daina leƙe-leƙen waya, su daina mazurai akan hanya. Muna fatan za a gwada. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.